Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 24 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da fada shugaban ƙasa, inda a ranar ta yau shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Qatar. Ita dai wannan tawaga ta je ne a nan birnin Yamai domin tattaunawa da hukumomin koli na ƙasar nan akan yadda za a ƙara inganta dangantaka, hulɗa ta girma da arziki da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Qatar. Ƙungiyar ƙasashen yankin tafkin Chad CBLT ta kira wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai. Taro ne na ƙwararru da zai share fage ga taron ministocin ƙungiyar da za a yi a ranar 27 ga wannan watan na Fabrairu a nan birnin Yamai ɗin. Ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi, ne ya jagoranci buɗe wannan zaman taro. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta CBLT ya yi wa manema labarai dangane da abubuwan da za su tattauna a tsawon kwanakin da taron zai ɗauka.
Shi wannan taron taro ne da aka shirya domin a shirya da taron ministoci da za a yi ran 27 ga wata. Saboda haka wannan expert ne suka taru, za su shirya takardun da ministoci za su duba in suka zo ran 27 ga wata. Taro ne da ake yi sau ɗaya kowace shekara. To wannan shekar kuma muna zagayawa cikin ƙasashen CBLT. To wannan taron a nan Yamai za mu yi shi, na bara kuma a N'Djamena muka yi. Daga ƙasashen guda shida na Commission du Bassin du Lac Tchad, akwai Niger, akwai Nigeria, akwai Cameroon, akwai Chad, akwai Central Africa. Na Libya mun gayyace shi amma bai tsammanin su zo ba. Lake Chad alhamdulillah yana dan ruwa na taruwa. Ruwa na taruwa, da ya fara bushewa ya kai wani lokaci, amma yanzu ruwan yana nan yana dawowa. An kai shekara wajen kusan 20 kenan ruwan dai ba ragewa yake ba, karuwa yake yi. Saboda haka alhamdulillahi babu matsala da yawa game da ƙarancin ruwa a tafkin Chadi.
Duk da nan birnin Yamai ɗin, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ce gaba da karɓar taimako ko in ce gudunmuwa daga wajen ɗaiɗaikun jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince suka karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi wa 'yan Nijar, inda suka buƙaci kowane ɗan ƙasa ya taimaka ya ba da abin da ya fi ƙarfi ta yadda za a samu a tattara waɗansu kuɗaɗen za su taimaka don gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan ba da sun ba da gudunmuwar tasu.
Mu groupement Nyalga Sujin da Gwamni, mun zo Fonds de la Solidarité, mun zo zancen ƙasa sa 'yan ƙasa. Mun kawo jikka 10, shine daidai abin da a gare mu. Mun gode ma mutane duka, Allah ba da sa'a. Duk wanda ya zo don zalunci, Allah mai dashi baya. Duk wanda ya zo ya yi aiki, Allah ba shi sa'a.
Mun kawo gudunmuwa groupement Darul Kairi na Gulfuda, jika 5.
Muna na masallacin Juma'a na Firayi. Mun kawo gudunmawarmu saboda Abdulrahman Tchiani da sojoji da a cikin daji suna can suna tsaron mutane, mu kuma muna cikin gari muna kwana. Allah ya taimaka ma mallamai su taimaka ma Tchiani. Sabin tashi su ko su kama, manoma su kama, makiyaya su kama. Dabbobin mu duk an tare, ba mu da dabbobi yanzu garin mu, sai mun ɗauki abin ga nono mun da mun zuba cikin tafki. Yanzu ko abin da za a ba yara madara su sha babu. Allah ya kama sojawa su ko su kokare su nasu aiki da Abdulrahman Tchiani ya sa su. Waɗanga shekaru ma da an ka azamai, in Allah ya sa ya canye su, ko muna da rai ko ba mu da rai, a ƙara mai saboda mun ji daɗin harkokin shi.
Da dai ana birnin Yamai ɗin ana ci gaba da kasuwar baje kolin albarkatun noma da na kiwo da aka fara A ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ƙungiyar Swiss Aid na daga cikin manya-manyan abokan arziki da suka tallafa ma wasu manoma waɗanda suka samu halartar wannan kasuwar baje kolin a cikin nasara. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikin Muzula Hagambo ta haɗa muna dangane da irin tallafin da wannan ƙungiya ta Swiss Aid take ba wasu manoma.
A yau ini na huɗu da ake ci gaba da kasuwar baza kolin kasuwar albarkatun noma da kiwo na yankin Sahel a Palais des Sports, zauren wasanni na Stade du 29 Juillet. Ƙungiyar Swiss Aid ta baza kolin intaya tare da yin bayanin amfaninta a garkuwar ɗan adam. Bugu da ƙari, Swiss Aid ta wayar da kan manoma akan sabbin sa'o'in inganta noma duba da yadda yanayi ke canzawa. Malam Mudi Kabiru, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
To shi dai wanga abinci da ake ce ma intaya da Hausa yana da mahimmanci sosai. Dan yau in kuka ɗauka, akwai wanda suna da diabetes. Masu diabetes in nan kuma suna shi ya kamata su zankaci, dan sabida baya da sukari ƙwarai cikin shi. Na sha ganin kamar in muna daji, wasu daga nan ya mai su aika commande. Commande in ka aika ma yana juma sabilin babu shi. Mai mu yau muna ƙoƙarin yau dole dole a ce ko ina akwai shi. Kenan yana da amfani sosai, tunda wanda yake da diabetes zai ci lahiya lau kuma ba tare da ya samu wani matsala ba. Sannan mutane masu allergy, irin kamar zaka ci abinci allergy ya taso ma, akwai wani sai da ake ce ma gluten, shi bai da shi sosai, saboda kenan ko da kana da wani allergy kana iya cika ci shi lahiya lau ba tare da ka samu wani matsala ba. Kuma yana maganin yunwa, tunda yau kun gani muna magana a yi yaƙi da yunwa, a yi yaƙi da yunwa, ko kuma mu ishi kanmu da kanmu. Kenan yau ba mu isa kanmu da kanmu in ba lalle mun ishi kanmu da farko da abinci ba. To yaƙin da muke yi yau daga wajen abinci ne. Muna so lalle abinci ya samu ko ina a wadatacce, kuma koya ɗan ƙarhinka yake baka da kuɗi a ce lalle kana iya samun shi a taburus. Manoma yadda muke yi mu jawo hankalinsu, ba muna yi masu magana ne da baki ba. Mu da kanmu muke tahiya daji mai kwana 20, kwana 30, muna gwada masu yadda ake noman shi, tun yadda ake noman shi iyaye da kakanni, ba sai an sa takin nasara ba, ba sai an sa maganin heshi na nasara ba. A'a, noma da yawan ganin iyaye da kakanni wanda aka sani yadda ko ɗanɗanon abincin lalle bai canza in aka yi mashi irin wannan noma. Sai mu gwada masu, in suka gani da kansu lalle abun ya yi sosai, ga kuma yadda ake saida shi, in ma saidawa za kai kuma ka ci ka ƙoshi ka ji, kenan wannan bai kai sai an ma magana ba, tunda kai an ce da Hausa gani ya kori ji, wanda ya gani kenan ya hi wanda ya ji, ko ba haka ba? To haka nan ne muke muna jawo hankalinsu tare da gwadi masu muke yadda ake yin aikin, yadda ake sarrafa shi, yadda kuma amfanin shi ke kasancewa.
An kammala wannan yini da ziyarar runhunan baza kolin Swiss Aid tare da ɗanɗana abinci iri-iri da aka sarrafa da intaya. A ƙarshe, ƙungiyar Swiss Aid na kiran mahalarta taron da abokan hulɗarta da su halarci wani bikin baza koli da za ta yi jibi 26 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu a cibiyarta da ke can a unguwar Plateau.
A sassa daban-daban na ƙasar nan ana ci gaba da yin addu'o'i, musamman sabka ta Alƙur'ani mai tsarki, game da addu'o'in na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali. Ta haka ne a can Damagaram haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata musulmi ya kira wani wa'azi a babban birnin Damagaram ɗin domin faɗakar da al'umma. Rakiya Adamu ta aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
A babban masallaci na Lawal Bala da ke birnin Damagaram, haɗin gwiwa na ƙungiyar matan Nijar Musulmi Fofin sun gabatar da wa'azi domin a ƙara tunatar da al'umma soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da yin addu'o'i ga ƙasa da roƙon Allah ya ƙara sabko mana zaman lafiya, kwanciyar hankali da sabon arziki a faɗin ƙasa. A gurin wannan wa'azi, malamai mata ɗaya bayan ɗaya sun taɓo irin mu'ujizoji da daraja ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malama Hauwa Abdu, mamba a ƙungiyar ta Fofen, bayan godiya da ta ma mahalarta taron dangance da amsa goron gayyata da suka yi, ta ci gaba da cewa.
Maksudin wannan zaman shine yin wa'azi kuma da yi ma ƙasa addu'o'i da fatan Allah ya zama da ƙasar mu lahiya da shugabanninmu duka gaba ɗaya. Shine dai an makasudin wannan zaman, kuma zama ne da ake sa kowane wata 2 zuwa wata 2. Yayin da babbar ƙungiyar mu ta dora shi daga can Niamey, yanzu a yau duka faɗin ƙasan ko ina Wannan zaman shine ake nan gai na addu'o'i. To fatan mu kamar an gani dai duka jama'a musulmi sun gamu a mana. Kenan babban fatan mu shine mu ƙara haɗuwa musulmi na kowane bor, inda an ce kai musulmi ne ya kamata a ce an haɗu an haɗa kai wuri guda, tunda an ce a ɗaiɗayan nan bamu wani abu, amma in muka haɗu insha Allah Allah ma yana taimaka mana kuma ƙasar mu za ya ci gaba, shugabannin za su ƙara jin daɗin zama da cikin ƙasansu.
Daga nata waje Malama Madina Abdulrazak ta ƙungiyar malaman makarantu na tsangaya ta mata ta nuna a zahiri irin ɗimbin romo da falalar da ke tattare da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallama wajibi ce a cikin littafi sannan kuma da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kenan akwai dalili wanda yake bayyananne mai ƙarhi wanda yake wajabtar da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kun ga an yi jan kunne da kashedi akan kakka zaɓi wani abu ka bar son manzon Allah. Babban ni'ima ce yau Allah ya zaɓe mu a cikin jama'a wadda za ta zamana ta ambace shi. Allah muna ƙara godiya. Sannan muna godiya ga dukkan 'yan uwa da suka zo nesa da kusa suka bar duk wani abinsu suka zo nan.
Yayin isar shi babbar ma'aikatar zinariya wadda
Allah saka da alkhairi.
A ƙarshe mahalarta wannan zama sun gabatar da addu'o'i ga wannan ƙasa tamu ta Nijar tare da jami'an tsaronmu da magabatan wannan ƙasa da ma na ƙasashen IOS na Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali, zaman lahiya da alheri tare da sabon arziki a faɗin ƙasa.
ake kira da Samira, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya samu ganawa da waɗannan ma'aikata na cikin ma'aikatar domin su tabbatar mashi yadda suke gudanar da ayyukan shi. Ya zagaya wurare daban-daban domin ya ga yadda ake gudanar da aikin haƙar zinariya a cikin wannan yanki. Wannan ziyara daidai ziyara ce wadda shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya kai ta farko a cikin ƙasar Nijar domin ba da muhimmanci ga ma'adanan ƙasa wanda ake haƙa a cikin ƙasar Nijar.
Amfanin wannan taron da an kai shine don mu ga mun kawo namu gudunmawa cikin tahiyya ta ƙasar Nijar saboda neman zaman lahiya a cikin ƙasarmu.
Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya zaɓi wannan ma'aikata domin ya kai ziyara ya ga yadda ake gudanar da ayyuka a cikin ƙasar Nijar.
Muna yin waɗanga addu'o'i ne da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasarmu lahiya. Saboda idan babu zaman lahiya cikin ƙasa, to babu zama kuma babu rayuwa. Dole ne sai da zaman lahiya aka iya rayuwa. Ta ƙaƙa za a yi a samu zaman lahiyan nan shine mu mai da kominmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shine mai halitta. Yau kowa ya ga amfanin menene kunut a yanayin da ƙasar Nijar ta shiga ciki cikin shekarun ga ko kuma daga ranar da Allah Ubangiji ya kawo waɗanga magabata suka ɗauki wannan mulki, a yanayin da ƙasar mu ta shiga, ba dan kunutu ba, ba dan addu'o'in nan ba da ake nan gayi, da a yanzu Allah ɗaya ya san inda muke. Saboda haka wannan abin ba abu ne ba wanda ya kamata mu bar shi, abu ne wanda lokaci zuwa lokaci ya kamata a dinga yin shi, a maimaita shi saboda mu samu ƙasa ta zamana lahiya. Muna yin waɗannan addu'o'in ne saboda mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasa dare da rana, sahiya da marece. Lalle an tara jama'a an yi waɗannan abubuwa, amma muna so mutane kuma su sani cewa addu'a ba ta ƙarewa. Addu'a saiful mu'min, addu'a mukhul ibada. Duk ibadar da kake yi in baka addu'a banza ne. Addu'a takobin mumini ce. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka kama Allah kana roƙon shi dare da rana, to in Allah ya yarda buƙatu za su biya. Kuma waɗannan magabata namu suna buƙatar wannan addu'a, kuma insha Allahu duk ta hanyar da ya kamata a bi bisa ga tsari na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za mu yin shi, da fatan Allah ya kama mana kuma Allah ya biya da buƙatu.
Taruwa da muka yi, sallah da muka yi, alkunut da muka yi, Allah Ubangiji ya sa mun yi shi akan daidai. Wannan sallah da muka yi, Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓa ce. Kuma ina muku godiya kanmu ya haɗu guri guda. Dan an muka gama kanmu guri guda, tahiya tana tahiya daidai, hankalin yana zuwa guri guda. Donc ya kamata kamar yadda aka saba, inda aka haɗu a riƙa addu'a, a riƙa wa ƙasa addu'a don a zamana lahiya. Sai taruwan mu nan da muke zaman lahiya ya sa haka. Muna fatan a ci gaba da addu'a, a zalimai da suke tare da mu, Allah ya Ubangiji ya mumu maganin su, shine muke fata. A riƙa wa ƙasa addu'a, mu samu mu kwan lahiya, mu tashi lahiya. Ina ba da gaisuwa kuma ta shugabannin ƙasar nan, General Tchiani ya ce a gaida kowa da kowa, ya ce yana godiya da ƙoƙarin da ake, malamai yana jinjina muku, kuma a ci gaba da addu'a.
Masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah ya yarda, inda zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.